إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1445, 23 ga watan uku, 2024. Wani zai musulunta. Daga ina kake? Daga ina?
Daga Tula.
Daga Tula ka zo, kuma kai mazaunin Gombe ne. Tula Yari ko Tula ɗayar? Tula Wange. Ka san duk nashi shiga Tula. Akwai ma ɗan Tula da muka ɗauka muka kai shi Kano ya haddace Alkur'ani, ya dawo kuma yanzu ya zama malami a Tula yana karantarwa. A kana so ka musulunta bisa ya raɗin kanka da yadda ka da amincewarka? To zan gaya maka abin da mutum ya amince da shi ya musulunta. Ashhadu, ka faɗi abin da zan faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda ka ce a harshen Larabci, ka ce daga yau na gamsu, na yadda, na amince ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ka yadda da haka? Ka ce na yadda, na amince, na gamsu Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Ka yadda? Na yadda Annabi Isa ɗan Maryamu bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba juz'in Allah ba ne. Ka yadda? Manzo ne mai daraja. Ka yadda da haka? Wannan shine musulunci. A yanzu ka musulunta kenan. Akwai abubuwa da ake koyawa mutum in ya musulunta a matakin farko. Akwai 'yan kwamitinmu, za mu haɗa ka da su yanzu, za ka je gurinsu yanzu yanzu. Akwai abin da za su koya maka na yanzu yanzu da ake buƙata ka yi. Akwai kuma abubuwa da za a yi maka su a hankali. Muna da makaranta ta musamman da ake koyar da mutum addinin musulunci tsawon lokaci. Muna fata za ka dinga zuwa wannan makaranta domin ka koyi musulunci. Menene sunanka? Sule. Sule Husaini. Dama sunanka kenan? To ai ba ka da buƙata a canza maka Sule. In ka ji Sule, Suleiman kenan. In ka ji Husaini kuma, Husaini kanin Hassan kenan, ya'yan Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka baka da buƙatar canjin suna. A Malam Suleiman Husaini, muna maka barka da shigowa musulunci. Allah ya riƙe mana musuluncin da kai. Ai Malam Suleiman ba sai an tambaye shekarunsa ba, da gani ma. Malam Suleiman, Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. A lokacin da muke zagaye cikin garuruwan da muka shiga, akwai Tula. A garin Tula ne muka nemi cewa su ba mu yaro guda ɗaya ɗan garin Tula domin mu tafi da shi Kano mu sa shi a makaranta. Kuma suka amince, suka ba mu wani matashi wanda muka tafi da shi muka sa shi a makaranta, kuma mutum mai zaka'i malam. Ɗan ƙanƙanin lokaci ya haddace Ƙur'ani izo 60. Bayan ya haddace Ƙur'ani izo 60, ya gama makaranta, ya dawo garin. Yanzu haka yana cikin masu gudanar da tafsiri a cikin wannan gari na Tula, kuma yana cikin masu shiga lungu-lungu da sako-sako na wannan yanki yana yada addinin musulunci. Haka lokacin da muka je Bambam ko Dadiya, Bambam ko Dadiya, wannan yanki shi ma a nan muka nemi Malam Hassan Shi ma ɗaya daga cikin mutanen yankin ne aka ba mu shi, na tura shi ƙasar Sudan. Ya je ya yi digiri na farko, ya yi digiri na biyu, ya masters a ɓangaren shari'a Musulunci, ya dawo. Shi ma yanzu haka yana cikin limaman wannan gari na Bambam. Wannan yana cikin hikima da wannan kwamiti namu na da'awa ya tsara. Wasu guraren za mu tura masu wa'azi su je su zauna, wani yankin kuma saboda yanayinsu zaman ma zai maka wahala. To sai mu yi dabara mu ɗauko ɗan yankin, sai mu kai shi makaranta ya yi karatu mai zurfi, ya dawo, dama ya san su, sun san shi, sai ya zo ya ci gaba da ilmantar da su da karantar da su. Da haka muna fata Allah ya tabbatar da mu da su a Musulunci baki ɗaya. Haka akwai wani ɗalibi, ba na manta, da muka tura shi yankin Filiya, shi ma ya je ya zauna, wani jarumin ɗalibi ne, yanzu ba ma na ganin sa a wajen karatun, ko ya ci gaba, ya yi sama, ya yi ƙasa. Ina ɗalibin nan, dokta, wanda muka taɓa tura shi, wani MSS wanda ya je ya zauna a Filiya ya yi kusan wata guda, har muka je lokacin da ka manta shi a Filiya, eh, can gindin dutsen nan ba, ya je ya zauna kusan wata guda. Ranar da zai yaye su muka je Filiya, muka je aka abin nan ɗinsa. Shi ba na ganin sa, jarumi ne sosai, ya je zauna a yankin wata guda, lokacin ba wuta ba ruwa, ya wani baki da shi. Malam kaji ba, Malam Yarima ne, yanzu haka an ce yana Tula. Wato akwai waɗanda matasa ne sun sadaukar da kansu, rijalun sadaqu ma ahadullah alai, sun shiga yanki da ƙauye da saƙuna, suna ta isar da saƙon Allah, ana ta musulunta a hannunsu, suna koyawa mutane addinin Musulunci. Waɗannan matasa Allah ya ƙara musu albarka da jajircewa da haƙuri da yaɗa addinin Musulunci. A kamar yadda na faɗa, yau muna a sha nawa?
Uku.
13 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 23 ga watan uku 2024. Za mu tashi a cikin Suratul Baƙara. Wani ma ya zo zai musulunta. Wato mun shirya duk wanda yake sanya musulunta ya zo ga hanya. Allah ya tabbatar da mu da su a Musulunci. Kai kuma daga ina ka fito? Daga ina kake? Daga ina? Ina?
Bai jin Hausa.
From where?
Inda wani Bayarabe ya zo ya mishi magana ya
A ina Bayarabe? Kai, a nemo Bayarabe.
Inda wani Bayarabe ya zo ya yarbanci, ga wani can.
Taso, taso kai.
Ga wani can. Ga Yarba. Ba shi
Kun ga amfanin makarantar tamu kenan, ya zama kowa akwai shi a ciki ko? Mai jin Turanci ya matso kusa, mai jin Larabci ya matso kusa. Tambaye shi daga ina yake.
Ẹ̀gbọ́n, láti ìlú wo lẹ ti wá? Ya ce shi daga Osun State ya zo.
To ka ce yana so zai karɓi addinin Musulunci.
Wọ́n ní ṣé ẹ fẹ́ gba ẹ̀sìn Islam? Ya ce haka ne, yana so.
Shi ya gamsu, ya yadda, ya amince da Musulunci, ko wani ya masa barazana dole?
Wọ́n ní ṣé ó wù yín láti gbà ní àbí ẹnìkan ló ń jẹ?
Ya ce me?
Ya ce a'a, ba wanda ya
Ba wanda ya tilasta masa. Ka ce to zan gaya masa kalmar shahada cikin harshen Larabci, sai ya faɗa abin da na faɗa, sai in fassara masa, in ya amince ya musulunta.
Wọ́n sọ àwọn ọ̀rọ̀ ní èdè Arab, wọ́n túmọ̀ rẹ̀ fún yín. Bọ́lá ṣe ń sọ lédè Arabic, kẹ́yìn kẹ́yìn náà máa sọ.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda ka ce, na yadda, na gamsu, na amince ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka yadda?
Wọ́n ní táwọn sọ fún yín nísìnyí ni pé kò sí téèyàn máa ń jọ́sìn fún àfi Ọlọ́ọ̀ba ẹ̀yọ̀.
Ka yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne?
Wọ́n ní sẹ́ gbà pé òjíṣẹ́ Muhammadu sallallahu alaihi wasallam òjíṣẹ́ Ọlọ́run ni?
Ya yarda.
Ka yadda cewa Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah bane, ba dan Allah bane, manzo ne, annabi mai daraja?
Wọ́n ní ṣé ẹ gbàgbọ́ pé Jésù òjíṣẹ́ Ọlọ́run ni?
To yadda ka da wannan ya sa ka zama musulmi yanzu.
Wọ́n ní nígbà tẹ́ ẹ gbàgbọ́ níṣe nítorí sọ fún ìbéèrè, ẹ̀yin náà ti di ìkan náà nínú wa, ẹ̀yin náà ti di mùsùlùmí.
Muna taya ka murna shigowa addinin musulunci.
Dawo, dawo. Ka dawo, ba a gama ba.
Muna taya ka murna shigowa addinin musulunci.
Àfáà ní àwọn bá yín dúpẹ́ lọ́dọ̀ Ọlọ́run kẹ́yìn náà darapọ̀ mọ́ wa.
Yaya sunanka? Yaya sunansa?
Wọ́n ní kí ló kọ yín? Ibrahim.
Ibrahim. To Ibrahim baya da buƙata a canza, domin Annabi Ibrahim annabin Allah ne, sunansa ya zo so 69 a cikin Alkur'ani.
Wọ́n ní kò ní ìdíkẹ́ ṣẹ́gun ọkọ̀ yẹn torí mùsùlùmí náà máa ń jẹ́ Ibrahim. Ó wá nínú Alukurani 39.
Saboda haka shekarunsa nawa?
Wọ́n lọ́dún mélòó? Ọmọ ọdún mélòó ni? Shekararsa 21.
A an tafiya ta yi doguwa. To ka ce akwai makaranta yanzu da ake koyar da addinin musulunci, kai ma kana cikin malaman, za a koya masa addinin musulunci.
Ilé ìjọ wà tá àti máa ń kọ́ ẹ̀sìn Islam. Èmi náà sì jẹ́ ọ̀kan nínú àwọn táwọn ọkọ̀ yín pẹ̀lú ògo Ọlọ́run.
Yawa.
To Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya.
To sasa da sauri.
To kun ga amfanin makarantar mu ta zama akwai kowa a ciki kenan ko? Yawwa, duk wanda ya shirya zai karɓi musulunci, muna shirye mu karɓe shi da izinin Allah ta'ala. A za mu tashi Suratul Baqara, aya ta 238, 239. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, muna cikin bayani akan aure da saki da idda da takaba da kome, kawai sai kuma Allah mai da mu cikin sallah. Sai malamai suka ce, me hikimar haka? Wasu suka ce kawai a bawa Allah sani.
Gaskiya ne.
Dama Ƙur'ani nasa ne, shi yake jera shi yadda ya ga dama. Wasu malaman suka ce akwai hikima a cikin haka. Ana ta bayani akan aure, saki, idda, kome, takaba, sai Allah ce to ku kiyaye sallah. Ma'ana yadda kuke kiyaye sallah haka ya kamata ku kiyaye aure. Wanda ya shar'anta muku aure shine ya shar'anta muku sallah.
Gaskiya ne.
Wasu ka ce a ita sallah ɗin nan da Allah ke so a kiyaye tana da alaka da gyaran tarbiyyar iyali. Wasta'inu bis sabri was sala. Allah ya ce ku nemi taimako da yin haƙuri da kuma kula da sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. To sallah tana gyaran gida, tana gyaran tarbiyya, tana kyautata alaka tsakanin usra. Kuma mai sallah Allah yana dawamar da albarka da alkhairi a cikin iyalansa. Da haka suka ce hikimomi suka faɗa masu tili, duk dai kuma na ijtihadi ne. Hafizu ala salawati, Allah ya ce ku kiyaye a bisa salloli. Dukkan sallolin da Allah ya wajabta muku, to ku kula da su, ku kiyaye su. Me kiwon sallah? A kula da ita, a yi ta da ilimi, a yi ta da ikhlasi, a yi ta akan tsari, a yi ta da nutsuwa, a yi ta yadda Allah ya saukar da ita, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da ita. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Duk waɗannan littafai da ake wallafa na mujalladi 10, mujalladi 20, mujalladi 8, mujalladi 1 akan sallah, kun san duk abin da ya ja mana wannan? Saboda ba mu ga yadda annabi yake sallah da idanmu ba.
Gaskiya ne.
Da ka ga yadda manzon Allah ya sallah, duk baka da buƙatar waɗannan tafan gaba ɗaya. Kawai sallu kama ra'aytumuni. To mu da ba mu gan shi ba, waɗanda suka ganin sai suka rawaito mana. To shi aka samu aka yi ta faɗaɗa abin har ya koma mujalladi 20.
Mujalladi 10, mujalladi 5 da akan sallah. Wanda da kaga manzon Allah ya yi sallah, inna ma sana'atu haza li ta'allamu salati, nayi wannan ne dan ku ga yaya ne sallah, ku yi sallah. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya je Isra'i da Mi'raj, ya karɓo mana sallah guda 50, aka rage ta har ta dawo biyar. Bayan ya sauko duniya, aka turo mala'ika Jibrilu ya zo ya koyar da shi yadda za a yi sallah. Bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya koyi wannan sallah kai tsaye daga Jibrilu, shi kuma sai tara sahabbansa ya ce, inna ma sana'atu haza li ta'allamu salati, sallu kama ra'aytumuni usalli. Na yi haka ne don ku ga yadda nake sallah, ku yi sallah yadda nake yi. Da aka gwargwadon kimar sallarka da darajarta da girmanta da karbuwarta da kyanta da tsarinta shine ta yi kusa ko ta yi kwatanci da irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka sallar manzon Allah ita ce ma'aunin kowace sallah. Gwargwadon kyan sallah ko muninta, gwargwadon kusancinta ko nisanta da yadda manzon Allah alaihi salatu wassalamu ya yi sallah. Sallah ce ku kiyaye a bisa salloli. Wassalatul wusta, da kuma sallah mafi tsada. Wace sallah ce mafi tsada? Domin wusta jam'i ne na ausat. Al-ausat wusta, al-akbar kubra, al-asgar sugura. Da ka akbar, kubra, ausat, wusta, ahsan, husna. Da ka ya zama kenan wusta jam'i ne na ausat, wato abin nan mace ce ta ausat, ausat namiji, wusta kuma mace. Da haka hafizu ala salawati was salatil wusta. Wasu kuma suka ce wasdu ne, wasdu yana nufin tsakiya, ma'ana ku kiyaye sallah, salloli da kuma sallar tsakiya, ko ku kiyaye salloli da sallah mafi tsada. Gwargwadon fahimtar kalmar wusta da ma'anan wasdu ne ko wusta da ma'anan fudula ne, fudula ma'ana mafi daraja, sallah ta tsakiya ko sallah mafi daraja. Idan an ce sallah ta tsakiya ake nufi, wannan ya jawo malamai suka ce to wacce ce ta farko balle a gano ta tsakiyar, domin sai ka gano sallar farko sannan za ka gano ta tsakiya. To haka idan ka ɗauka azahar ce ta farko, to wace ce a tsakiya kenan? Magariba.
Magariba.
In kuma ka ɗauka asuba abin nan wato isha ce a farko, kaga wacce ce a tsakiya? Azahar ko? In ka ɗauka asuba ce a farko, wacce ce a tsakiya?
La'asar.
La'asar. Saboda haka wajen tantance wacce ce a tsakiya, nan ma an yi maganganu maganganu har guda 20 da 'yan kai, kamar yadda wanda ya ka a cikin At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, ko kuma an yi maganganu har guda 10. To haka nan malamai sun tattauna tattaunawa doguwa wajen tantance wacce ce salatul wusta. Idan kuma ana nufin wusta daga wato fudla ne, afdal fudla ne, ahsan husna, asgaru sugura, akbaru kubra, ahsan husna, awsat wusta, to ana nufin sallar mafi tsada. Zaka ba ta tsakiya ake nufi ba, wace sallah ce kenan tafi girma, tafi mahimmanci a cikin guda biyar ɗin nan? Duk suna da mahimmanci, amma wace tafi mahimmanci? Sai aka ce sallar la'asar, domin ita ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan mutum ya ƙi yin sallar la'asar har rana ta faɗi, to kamar ya yi asarar kansa ne da iyalansa baki ɗaya da dukiyarsa. Wanda ya bar la'asar, ko yana wasa, ko yana kasuwanci, ko yana sana'a, ko yana shirmansa, har rana ta faɗi ba a la'asar ba, to ka annama wutira ahaluhu wa malu, kamar ya yi asarar, kamar ka dawo gida ne ka tara an yi gobara, duk iyalanka sun ƙone, duk dukiyarka ta ƙone. To asarar ba ta kai wacce kai ban ka bar la'asar lokacin da ya fita. Da haka kuma hadisi ya zo da fassarar ma duk wannan saɓani na malamai babu da buƙatar sa, tunda an samu hadisi da ya nuna cewa sallar la'asar ita ce salatul wusta. Hafizu ala salawati, ku kiyaye bisa salloli azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, was salatul wusta, da kuma sallah mafi tsada. Wasu ce azhar ce saboda lokacin ana tsananin rana ake yin ta, mutane suna jin kasala. Wasu ka ce la'asar ce saboda an taso daga aiki an gaji, ba kasafai ake tsayawa a yi ta ba. Wasu ka ce magariba ce saboda an dawo da yamma ana jin nauyi. Wasu ka ce isha ce saboda bacci ya fara ɗaukan mutane, ba kowa ke tsayawa ya yi ta ba. Wasu ka ce asuba ce saboda ana tsakar bacci ake tashin mutane.
Wasu ka ce asuba ce da la'asar, domin ita ce hadisi ya zo daga Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mafi nauyin sallah akan munafiki ita ce sallar me? Sallar asuba da kuma sallar la'asar. Da sun san abin da ke cikinta, da sun zo mata koda da rarrafe, koda da rarrafe, koda da jan gindi. Kaga ya nuna mana kenan. Wasu ka ce to salloli biyu ne ma, asuba da la'asar, wanda kaulin ya fi yawa akan asuba da ainihin wato la'asar. Kenan hadisi ya raba gardama, tunda hadisi ya zo cewa salatul wusta ita ce sallar la'asar. Kaga duk maganganun sai ya ajiye su, domin fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kun yi jayayya, ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mayarwa zuwa ga Allah shine a koma Alqur'ani. Mayarwa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a mayar zuwa ga sunnarsa alqauliyya aw alfi'liyya aw at-taqririyya. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya lillahi ga Allah kadai, qanitina, kuna masu yin bauta ko kuna masu yin shiru ko kuna masu yin kurum. Domin kalman qunut yana da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anoninsa akwai kyautata ibada, dagewa akan ibada. Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki wa kana min alqani amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima wal qanitina wal qanitati. Saboda haka qunut yana nufin ci gaba da ibada, dagewa da ibada, kula da ibada, inganta ibada, bin dokokin da aka saka a cikin ibada, yin ibada a tsawon rayuwarka yana cikin ma'anan kunuti. To amma anan kunuti yana nufin shiru, ma'ana mun ana sallah ba a magana. Wa qumu lillahi qanitina ay sakitin, kuna masu yin shiru. Fa in khiftum, idan kun tsorata, wani al'amari ya zo na tsoro ya firgita ku, sawa'un a zaman gida ne ko a lokacin yaƙi, farijalan, to ku yi sallan nan kuna tafiya da ƙafarku. Rijalan anan ba jam'u rajul bane, jam'u rajil ne. Rajil, rajil mai tafiya da ƙafa, jam'unsa rijal. Haka shi kuma rajul jam'insa shi ma yana zuwa da ma'anar rijal ko?
rijal,
Don haka rajil ne anan wanda yake cewa ya atuka min kulli fajjin amik, ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amik.
wa ala kulli
Shi ma anan yana nufin wanda suka taho da kafa, tunda da kafa ake tafiya, ba kowa ne yake da doki ko raƙumi ko alfadari ko jaki ba, balle kuma a ce keke a yanzu ko babur ko mota ko jirgin sama. Aw rukbanan, ko kuma kuna halin tafiya akan abun hawa, kuna kan abun hawa, kama a ce a da jaki, alfadari, doki, raƙumi da makamantan abubuwan da ake hawa, ko kuma a halin yanzu ka ce keke ko babur ko mota ko jirgin ruwa ko jirgin ƙasa ko jirgin sama. To duk in kuna ciki ba zai hana ku yi sallah ba. Faiza amintum, idan kuka samu aminci, ma'ana tsoron ya gushe, tsoron ya tafi, fadhkurullah, to ku ambaci Allah, kama allamakum, kama yadda Allah ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamuna, abinda kuka kasance ainihin wato baku sani ba. So a cikin wannan aya akwai darussa masu yawan gaske da za mu koya. Daga ciki akwai maganar wato shi ma'anan hafizu. Al-muhafazatu shine al-istimraru fi hibzi shay'i ma al-inayati bihi. In an ce kiyaye wannan abun, kula da wannan abun, gyara wannan abun, inganta wannan abun, ka kiyaye wannan abun, ana nufin ka tsaya ka kula da shi sosai, wato wajen kula da wannan. Al-muhafazatu ala sala yana buƙatar mutum ya san abubuwa guda 40 domin ya ƙara sanin girman sallah. Abu na farko, ka san ma'anar sallah ɗin lugatan. In an ce as-sala, me ake nufi lugatan? Yana nufin addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Salli alaihim ay ud'u lahum, kai musu addu'a. Da haka asalin kalmar sallah a lugha yana nufin yin addu'a, ko da baki, ka yi addu'a da baki, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, shine ma'anan addu'a wato a tsagoran harshen Larabci. Sannan ma'ana ta biyu, ka san fassara addu'a a harshen shari'a da harshen malamai da islahinsu, shine ibadatu lillah. Ita sallah wata ibada ce da ake yin ta ga Allah kadai, zatu aqwalin wa af'alin, kuma a cikinta Akwai ayyuka da ake yi da baki, kamar karatun Ƙur'ani, kamar tasbihi, kamar takabiri, kamar tahiyya, kamar salatin Annabi, kamar sallama da kabbarori. Duka waɗannan da baki ake yi. Wa af'alin, akwai kuma ayyuka kamar tsayuwa, kamar ruku'u, kamar ɗaguwa daga ruku'u, kamar sujjada, kamar ɗaguwa daga sujjada, kamar zaman tahiyya, kamar yin sallama dama da hagu. Ma'alumatin, sananniya ne, waɗannan ayyukan sanannu ne, kuma makhsusatin, keɓantattu ne. Muftataha bit takbir, muhtatama bit taslim, wanda ana shiga sallah ne da cewa Allahu akbar, in za a fita kuma ce assalamu alaikum. Ana shiga sallah da sunan Allah, ana fita da sunan Allah. Allahu sunan Allah ne, assalamu sunan Allah ne. Ka shiga da tauhidi, ka fita da tauhidi, tauhidul asma'i was sifati. Sallah wajibi ce da Alƙur'ani, sallah wajibi ce a cikin sunna, sallah wajibi ce a ijma'in malamai. Sallah ita ce imaduddin. Me ma'anan imad? Ginshiki ko? Wa amuduhu as-salah. Yace ginshikin addini shine sallah. Ashe wanda bai yi sallah ba, bai tsayar da ginshikin addininsa ba, addininsa a rushe yake. Sannan na huɗu, sallah ita ce abin da za a fara wa mutum hisabi a kansa ranar alkiyama, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da za a fara bincika a ayyukanka na tsakaninka da Allah ranar alkiyama shine sallah. In an samu sallah ta cika, sai a karɓa da ragowar ayyukanka. In an samu sallah ta tauye, sai a mayar da ragowar ayyuka. A wata ruwayan, in an samu sallah ta tauye, sai a duba nafilfili. To da nafilfili ne ake cike farilla. Da haka mu yawaita nafilfili domin suna taimakawa farilla ranar alkiyama. Sannan abu na biyar, sallah shine ƙarshen abin da za a rasa addini. In aka wayi gari an daina sallah, an kulle masallatai, to addini ya ƙare kenan. Shi yasa ake cewa akhiru ma yabqa as-sala, ƙarshen abin da zai rage wa musulmi shine sallah. A watsar da wancan, a watsar da wancan, a watsar da wancan, a watsar da wancan. To ranar da ka wayi gari ka leƙa masallaci kaga an daina sallah, to shikenan al'amari ya lalace wa musulmi baki ɗaya. Allah ya tsare mu. Sannan sallah ita ce wasiya ta ƙarshe da Annabi alaihi salatu wassalam yawa al'ummansa, yake cewa as-sala wa ma malakat aymanukum. Ina muku wasiya ku kula da sallah, ku kula da abin da daman ku ta mallaka na ku yangunku da matanku da 'ya'yanku da barorinku. Ku tsaya ku kare mutuncinsu, ku kare darajarsu, ku ba su haƙoƙinsu. Sannan abu na bakwai, Allah ta'ala ya yabi masu tsayawa da yin sallah da umarta iyalansu da yin sallah. Yana yaban Annabi, yake cewa wa kana ya'muru ahlahu bis sala bis salatu waz zaka wa kana inda rabbihi mardiya. Ya kasance yana tsaye da sallah kuma yana umartar iyalansa da su kula da sallah da kuma ba da zakka. Sannan sallah ita ce ake zargin kai tsaye mutumin da ya tozarta ta. Fa khalafa min ba'din khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqauna gayya. Duk wanda ya tozarta sallah, ya wulaƙanta sallah, ya ki kula da sallah, to fa sawfa yalqauna gayya. Ka san ko daga jin gayya, ka san gayya arziki ba gayya arziki bace. Wani rami ne a cikin wuta, an ce da za a zuba duwatsu kafin su kai ƙasa sun zama toka. To nan za a saka wanda baya sallah. Sannan na goma, ita sallah ita ce mafi girma a cikin rukunan musulunci bayan tauhidi. Buniyal islamu ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala. Bayan tauhidi babu abin da yake ake nema ka yi kamar sallah. Sannan abu na 11, sallah a sama aka wajabta ta. Sauran ibadu duka a nan duniya aka saukar da su, amma ita sallah sai da aka kira manzon Allah alaihi salatu wassalam ya je sama ya karɓo mana sallah saboda girmanta. Allah ya kira shi ya Isra'i, ya Mi'raji, ya je ya karɓo salloli 50. Ana rage biyar biyar har aka dawo biyar, aka tsaye da ita a biyar, amma ladanta 50. Wannan ya nuna mana girman sallah da girman Annabi da girman al'ummarsa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya wato yabi masu tsaye da sallah, ya ce qad aflahal mu'minun. Suwaye? Allazina hum fi salatihim khashi'una. Allah ya ce su ne masu nuna kushu'i, kushu'in fili da kushu'in ɓoye, kushu'in gabbai da kushu'in zuciya da kuma kushu'i a bakinsu in suna yin sallah. Sannan Allah iya bi mu'mina ya ce wallazina hum ala salatihim da'imuna. Su ne waɗanda wato kullum titir dindindin a cikin sallah suke, ma'ana ba sa wasa da sallah. Tir da mutumin da kasuwancinsa ko sana'arsa ko ɗalibtarsa ko neman kuɗinsa ko siyasarsa ta hana shi yin sallah.
Shi sa duk arzikinka in baka sallah ya tafi a banza, duk darajarka in baka sallah ta tafi a banza. Sallah ita ce take nuna kai musulmi ne. Shi sa Bahaushe ya ce sallah cinikin ɗan musulmi, ma'ana da ita ake gane musulmi da wanda ba musulmi ba in lokacin sallah ya. Sannan da Allah ya faɗi mutanen banza ya gama tattara, sai ya ce illal musallina, banda masu yin sallah. Su masu yin sallah nagartattu ne, tsayayyu ne, suna nan akan tafarki. Sannan Allah ya umarci mu umarci 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu akan su tsaya akan sallah. Yace wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ka umarci iyalanka da yin sallah da kuma juriya akan sallah. Ba mu tambaye ka arziki ba, mu muke azurta ka. Ƙarshe na masu tsoron Allah ne. Sannan sallah ita ce aka umarci wanda ko da bacci kake yi ko ka manta, in ka tuno ko ka farka to ka yi sallah. Ya ce man nasiya salata aw nama anha falyusalliha idza zakaraha fa innahu lawaqtuha fala kafarata lahu illa zalika. Wanda bacci ya ɗauke shi ko kuma mantuwa ta zo masa bai sallah ba, to lalle da ya farka ko da ya tuno ya yi wannan sallah, domin babu abin da Allah ya wajabta masa kamar kula da wannan sallah din. Sannan sallah Allah ya kira ta da kalman imani, yace wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah ba zai tozarta imanin ku, ma'ana sallar ku da kuka aikata. Sannan sallah ita ce Allah ta'ala ya wato haɗa ta da wasu manyan ibadu. Misali, utul ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimus sala, ka karanta abinda aka yi wahayinsa zuwa gare ka na littafi kuma ka tsaye da sallah. Sannan kuma Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Allah kuma ka yi yanka ga Allah. Wa aqimus salata wa atu. Ma'ana a wannan halin guda huɗu, in zaka iya na farko ba za ka yi na biyu ba, in za ka iya na biyu ba za ka yi na uku ba, in za ka iya na uku ba za ka yi na huɗu ba. Haka suke a jere. Sallah a tsaye, in an kasa a yi a tsaye a jingina, in an kasa a yi a zaune ba jingina, in an kasa a yi a zaune a jingine. To in wannan hudun ya gagara sai a dawo hali uku, shine halin kwanciya. Ita kwanciya za ka iya yin ta ka kalli gabas ko ka kalli yamma ko ka kalli kudu ko ka kalli arewa ko ka yi rigingine. Kwanciya za ta iya zuwa kowane hali, ko kai rubda ciki ma. To amma yadda rashin lafiyar naka ya nuna, wata kwanciyar likita ne zai ce ka kwanta rubda ciki saboda ciwon a bayanka yake, ko kuma ya ce ka kwanta rigingine saboda ciwon a cikinka yake, ko ya ce ka kwanta a kwiɓin dama saboda a kwiɓin hagu ciwon yake, ko ya ce ka kwanta a kwiɓin hagu saboda ciwon a kwiɓin dama yake, ko kuma a ce ka kalli gabas. Ya dangana ga irin kwanciyar da za ka yi da kuma irin yadda za ka zo a hali uku da mai Akhdari ya kawo yadda ake yin sallah a kwanci alal istihbab. Kun ga ashe sallah ba za a ɗauke maka dan baka da lafiya ba. Ko da ta kai a zuciyarka za ka yi sallah, in lokacin sallah sai a gaya maka, Alhaji lokacin sallah yayi, ko malam lokacin sallah yayi, sai kai niyya a zuciyarka, kai tsayuwa a zuciyarka, kai karatu a zuciyarka, kai ruku'u a zuciyarka, kai sujjada, kai sallama. Ba ga kayi komai ba, amma a zuciyarka kana yin sallah, saboda iya abin da zaka iya kenan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To haka nan a halin tafiya mutum zai sallah. A halin tafiya kuma an maka saukin abubuwa guda biyu. An maka sauƙi ka haɗa salloli masu makotaka da juna, kamar azhar da la'asar, magariba da isha, ka haɗa su kai jam'i, kai kasru, jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, da masu ƙare da jam'u suri. Ma'ana kai azhar da la'asar a lokacin azhar, ko kai azhar da la'asar a lokacin la'asar, ko kai magariba da isha a lokacin magariba, ko kai magariba da isha a lokacin isha. Ko kuma a jam'u suri a wajen Abu Hanifa shine ka jawo la'asar zuwa ƙarshen lokacinta, kana gamawa lokacin kuma azahar kai, lokacin kuma kana gama azahar lokacin la'asar ya shigo, sai zama kayi azahar a ƙarshen lokaci, kayi la'asar a farkon lokaci. Shine jam'u suri, wanda a sura kamar ka haɗa sallah ne, amma kuma a hakika ba haɗa sallah kai ba, kowace a lokacin ta kayi ta, sai dai wannan a ƙarshe aka yi ta, wannan kuma a farko aka yi ta, sai suka ma kamar an yi su a tare. Haka nan ka ɗauki magariba ka kai ta ƙarshen lokacinta, kana yin ta lokacin isha yayi, sai ka tada isha. A sura kamar ka haɗa sallah, amma a zahiri kowace a lokacin ta kai ta, sai dai wannan a ƙarshe ne, wannan kuma ka yi ta a farkon lokaci. Sannan kuma za ka yi a ƙasaru, shine a zahar da la'asar da isha, duk masu raka'a huɗu an maka discount na 50%, an yage maka kaso 50 cikin 100. A zahar sai ka yi biyu, la'asar ka yi biyu, isha ka yi biyu. Ita kuma magariba tun da uku ce ba a mata kasaru, asuba ma biyu ce ba a mata kasaru. Da haka kasaru yana shiga salloli uku ne kadai, azahar da la'asar da isha, amma magariba da asuba ba a yi musu kasaru. To waɗannan salloli Su ne wato waɗanda a lokacin tafiya. Sannan a lokacin tafiyar nan zaka iya samun kanka a cikin jirgin sama. Mun sha yin sallah a jirgin sama, saboda kafin ku sauka lokaci ya fita, sai kawai ku nemi a gaya muku a lokacin sallah in yayi. Daga nan kana zaune akan kujerarka a ɗauranka da belt ɗinka, a nan zaka tada sallah. Kuma ina duk inda jirgi ya kalla sai kai sallah, a kowace ƙasa yake, a kowace duniya yake, sai kai sallah a haka. Haka nan mota ce ta ki tsayawa saboda tsoro ko razani, ita ma sai a sallah a cikin motar, ana zaune, kai direba kana sallah kuma kana jan mota, kana kallon gabanka kana sallah, ma mun suna sallah. In a jirgin ruwa ne ma haka za a yi, saboda fattaqullaha masatatu. Haka in halin yaƙi ne, ya dangana ga yaƙin, mu ake kawo hari ko mu muke fara hari, muke kai hari, mu ake nasara a kanmu ko mu muke nasara, kafin a fara yaƙin ne ko bayan an fara ko bayan an gama ne, tsoron daga gabas ya zo ko da yamma ko kudu ko arewa ko ta sama ko ta ƙasa, tunda irin yaƙin yanzu ba irin yaƙin da ba ne. Haɗuwa guri gudan ku yi sallah ma kun nuna target ne ku, ana iya bombing ɗinku gaba ɗaya. So da haka ita kanta sallar yaƙi yanzu ta canza saboda yanayin yaƙin ma ya canza. To amma waɗannan hadisai da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da su ake auna irin yadda za a yi sallar. Fa in khiftum farijalan aw rukbana fa inna ma huwa takbiru wal isharatu bir ra's. Kawai kabbara za a dinga ana nuni da ka, haka za a yi sallah din. Sannan sallah tana cikin ibadar da ake yin ta da gangar jiki. In ba ku manta ba, a darasinmu na can baya na mana bayani akan cewa ibada ana yin ta a hali biyar. Kun tuno? Al'ibada almaliya, ibadar da ake yi da kuɗi kamar zakka da sadaka da wasiya da kyauta da makamantansu. Ibadar da ake yin ta da gangar jiki kamar sallah da azumi. Ibadar da ake yin ta a zuciya kamar imani. Ibadar da ake yin ta da kuɗi da jiki kamar aikin haji. To sallah tana cin ibadar da ake yi da gangar jiki. Da aka sallah ta shafi zuciyarka sai ta yi niyya, gabanka sai sun yi motsi, bakinka ma sai ya yi motsi. Da aka sallah ta haɗa zuciya, ta haɗa gabbai, ta haɗa baki. Sannan kuma sujjada ana yin ta ne akan gabbai guda bakwai, da hancinka da goshinka a matsayin abu ɗaya, tafukan hannunka, gwiwoyinka da kuma can ƙarshen 'yan yatsunka. Sannan babu wani annabi da aka turo face an turo shi da yin sallah. Duka annabawa kaf, tun daga annabi Adam ake sallah har ya zuwa ƙarshen annabawa, annabi alaihi salatu wassalam. To kuma sallah tana cikin abin da in baka yi ta a duniya ba sai ka sha mamaki a lahira, domin ya ce yawma yushafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'una. Allah ya ce ranar da za a buɗe maƙyangyama a kira mutane akan su zo su yi sujjada, amma ba za su iya ba. Duk wanda baya sallah a duniya, idan Allah ya ce a zo a yi sallah, kowa sai ya kasa yi. Sannan yan wutan an tambaye su, ma salaka kun fi saƙar, wai me ya kawo ku saƙara? Kowa yana aljanna, ko kuna saƙara? Qalu lam nakum minal musallina. Suka ce wallahi laifin mu ba ma sallah. Haka na hadisi ya zo daga Jabir yake cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufur tarku sala. Abin da ke bambanta tsakanin mutum da shirka, ya bambanta tsakaninsa da kafirci, shine barin sallah. So da ka daina sallah, ka fita daga layin musulmi. Haka nan Abdullahi bin Buraida ya rawaito cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce al'ahadul lazi bainana wa bainahum as-sala. Alƙawarin da ke tsakanina da ku zan cece ku ranar alkiyama shine in kuna sallah. Wanda baya sallah ba zai shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma sahabban Annabi sun kasance ba sa ganin wani abu daga cikin ayyuka wanda kai tsaye in ka bar shi za a iya ce maka kafiri in ba sallah kai tsaye ba. Sannan Imamu Ibn al-Qayyim ya rawaito cewa ya kawo dalilai guda 22 da ke tabbatar da cewa wanda ya daina sallah ta hanyar ƙiyayya ga sallar da inkarin sallar, to kai wannan ya fita musulunci. Inda aka yi saɓani, wanda ya bar sallah ta kasulan, ya bar sallah da kasala, wannan shine ake cewa yana nan a musulmi ko kuma ba musulmi ba ne. To a ce ma ana saɓani akan kai musulmi ne ko ba musulmi ba ne saboda baka kula da sallah, ya ishe ka hatsari. Sannan Ƙur'ani da sunna da ijma'in sahabbai ya tabbatar da cewa wanda ya daina sallah ba za a ƙirga shi a cikin musulmi ba. Sannan daga cikin fa'idodin sallah, tana hana alfasha da munkari. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Idan mutum yana kula da sallah, zaka ga halinsa yana gyaruwa, ɗabi'arsa tana gyaruwa. Mafi girman ayyuka da mutum zai yi bayan shahada shine mutum ya yi sallah akan lokacinta. Sannan sallah tana kankare kurakurai, kamar yadda ɗayan ku Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da misali, ya ce misalin sallah kamar a ce ka yi swimming pool ne a ƙofar gidanka, kullum ka fito ka yi wanka sau 5. Ya ce za a same ka da datti a jiki? Sahabbai suka ce a'a. Ya ce to sallah kamar kullum ka yi wanka sau 5 ne.
In kana sallah, wanke zunubinka kake, kana wanke kurakuranka. Da haka kada ka kuskura wani abu a duniyan nan ya hana ka kula da sallah. Sannan sallah tana kankare zunubai. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce salloli guda biyar da azumi zuwa azumi da juma'a zuwa jama'a suna kankare abin da ke tsakaninsu na laifuffuka idan an nisanci kaba'ira. Sannan sallah haske ne ga mutum a duniya da lahira. As-salatu nurun was-sadaqatu burhan. Idan kana sallah, kana ƙara wa kanka haske a rayuwarka ta duniya da lahira. In kana sadaka, kana ƙara wa kanka garkuwa. Duk maƙiyinka ba zai karya ka ba in kana sadaka ana cewa Allah saka da alheri. Sannan kuma Allah yana ɗaga darajojin mutum in yana sallah. Ya ce alaika bi kathrati sujud, ka yawaita sujjada, Allah zai ɗaga darajarka. Shine Ibnu Qayyim ya ce ka dinga salloli 40 kullum. Sallah 40 ka tsaya akan ta ta ishe ka. 17 na farilla, 12 na rawatib, 11 na ƙiyamun laili. In za ka iya ka riƙe waɗannan 40 ɗin. 17 na farilla, a zahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu, in ka haɗa 17. Sai kuma 12 na rawatib. Rawatib ɗin nan su ne bi kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba. In ka haɗa su zaka ga ka samu, ko kuma huɗu kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba, sun zama 12 a hadisin Ummu Salama, wanda ya kiyaye raka'a 12 nan za a buɗe masa ƙofa aljanna guda takwas, a ce ya zaɓo wacce yake so ya shiga. To sannan kuma ga Annabi alaihi salatu wasallam yana yin 11 da daddare. In kana yin wannan 11n, haske kake ƙara wa kanka da daraja. In kana da lokacin da zaka ja su da tsawo, sai ka ja su da tsawo. In baka da lokaci, sai ka yi su gajeru, ko da aya ɗaya ɗaya ne, ko kai daga Alamtar Kaifa zuwa Nasi, amma dai ka yi 11n ko? Yawwa, in kana da lokaci kuma kai izu ɗaya ɗaya, ko kai sumuni ɗaya ɗaya, ko kai shafi ɗaya ɗaya. In ma baka da lokaci, kai aya ɗaya ɗaya. Akwai wani limamin ma da aya ɗaya ɗaya yake in ya gaji. In ya ce wala dalin amin thumma nazar, Allahu akbar. In aka ɗago shi ma kai Fatiha, sai ce summa abasa wa basar, Allahu akbar. To da aka kowace Fatiha da aya ɗaya, Fatiha da aya ɗaya, haka ake raka 11. Kuma cika ake a masallacinsa, cika ake yi. In zai muku mai tsawo, to sai fara daga Alamtara Kaifa. Raka'a farko Fatiha da Alamtara Kaifa, raka'a ta biyu Fatiha da Li'ilafi, raka'a ta uku Fatiha da Ra'aital Lazi, raka'a ta huɗu Fatiha da Inna Ɗaya Kausar, Fatiha da Qul Ya Ayyuhal Kafiruna, Fatiha da Idza Ja'a Nasrullah, Fatiha da Tabbat Yada, Fatiha da Qul Huwallahu, Fatiha da Falaq, Fatiha da Nasu. An yi raka'a 10, sai ayi wutiri ɗaya. In kuma ana sauri, ya ga cewa jama'a sauri kuke, aka ce eh, ya ce to ba komai. Yana yin Fatiha sai ya ce dama thumma nazar ayoyi ne gajeru guda 10 a jere. Thumma nazar, thumma abasa wa basar, thumma adbara wastakbar, faqala in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar, sa'uslihi saqar, wa ma adraka ma saqar, la tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar, alaiha tis'ata ashar. Zaka aya 10, raka'a 10. Shi kuma wani masallaci shi kuma sai ya ce muku to ya kuke ji yau? A yi muku sumuni sumuni ko rubu'i rubu'i ko nisifi nisifi ko izu izu? Sai ma musu zaɓa. In kun ce a yi muku sumuni sumuni, to kowane izu zai raba shi takwas, ya ɗauka sau ɗaya. Dama sumuni 480 Alƙur'ani. In kun ce rubu'i rubu'i, 240. In kun ce nisifi nisifi, 120. In kun ce izu kuma, izu 60 ne. Sai ku zaɓa inda kuke so a yi muku. To kaga wannan shi ma duk dai sallah 11 ne. To ka yi ta da tsawo ko ka yi ta gajeriya, ya dangana ga yadda kake ji a jikinka da kuma power da kake ji. Sannan sallah tana wato zama babban dalili na shiga aljanna. Wani sahabi yana wa Annabi hidima alaihi salatu wassalam. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tambayi me kake so? Sai ce a ban lokaci. Sai je ya je ya zagaye zagaye dawo, ya ce ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna. Me buƙatar ka kaf? Ya ce gani ga ka aljanna, ba ni da wani buri da ya fi wannan. Baya son komai a duniya, kawai shi dai ga Annabi ga gida, Annabi ga gidansa. Sai Annabi alaihi salatu wasu da wa kai shawara? Yace ban shawara da kowa ba, gani ne komai aka ban a duniya mutuwa zan bar shi, amma in na zaɓi kusanci da kai ta dindindin ce. Sai ce to fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, to ka je ka yawaita sujjada, shikenan za mu haɗu a can insha Allah. Sannan mai tafiya zuwa masallaci yayi sallah, duk taku ɗaya ana ɗaga darajarsa, tako na biyu ana kankare zunubinsa. Sannan wanda ya sallah a cikin jam'i zai samu daraja 27 da kuma lada 25. Sannan wanda yake zama ya jira sallah liman ya iso, shi kuma mala'iku suna masa addu'a, suna masa addu'a. Wal mala'ikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi majlisin salla fihi. Sannan sallah ce ibadar da sai an shirya ake yin ta, sai an je an kamo ruwa, sai an yi alwala, sai an tafi masallaci, sai an kalli gabas, sai an sa tufafi, ba a yin ta tsirara. Kun ga saboda za ka gana ne kai da Allah. In kana sallah kamar ka kuna magana ne da Allah. Wata rana wani mutum ya zo yana so ya musulunta, sai muka tambaye shi me dalilin da yasa kake so ka shiga musulunci. Ya ce wato tunani ya yi, sai ya kasa duniya kashe uku: akwai ba maguje, akwai Kirista, akwai Musulmi. Sai ce to kamar kai ne kake da 'ya'ya uku, ɗayan sunansa ba maguje, ɗayan sunansa Kirista, ɗayan sunansa Musulmi. Shi ba magujan nan sai ya fita ba ya manta da kai, ya ma yi watsi da uban, ba ruwansa da ubansa, ba ma ya zuwa wajen uban. Shi kuma wannan na biyun duk sati sai ya zo ku gaisa, daga nan ba ka ƙara ganinsa sai wani makon. Shi kuma wannan ɗan naka kullum sai ya zo sau biyar ya gaishe ka. Yace to a cikin 'ya'yan nan naka uku wa za ka fi so? Shi ka ji kiyasin da yi. Ita sai haka mai gaishe ka so ya ga musulmi sun fi kusanci da Allah, saboda kullun sau biyar sai sun gaida Allah, kullun sau biyar sai sun gana da Allah. Ko me suke yi in lokacin sallah yayi, kasuwanci ne, sana'a ne, siyasa ce, malanta ce, ilimi ce, sai a ce a dakata a yi sallah. Yace to wanda ya san girman Allah yake zuwa sau biyar su gana, kullun sau biyar sai ya mitin da Allah, to wannan shi ya fi kusanci da Allah. Shi yasa ya zo ya musulunta, saboda sallah ce ta jawo shi musulunci. Kun ga wannan haƙƙinsa kenan. To waɗannan su ne dalilai guda 40 da na kawo mana da zai nuna mana hafizu ala salawati, cewa mu tsaya mu kula da sallah. Ai kun ga wannan dalilin ya isa a ce ai me? A kiyaye sallah, a kula da sallah, a yi sallah, a aje komai a je a yi sallah. Sannan mun ji ɓangare na biyu, as-salatul wusta, ita ce sallar tsakiya ko kuma sallah mafi tsada. Mun ji sabanin malamai, amma abin da ya fi shine wato a kiyaye sallolin duka guda biyar, amma a fi kula da sallar la'asar. To sannan fa'idodin wannan aya, wujubul muhafazati ala salawat, wajibi ne mu kiyaye salloli gaba ɗaya, a mu kula da su. Sannan fa'ida ta biyu, fadilatu salatul asr, an nuna mana darajar sallar la'asar, domin Allah ta'ala khassaha bidhikr ba'da ta'mim, don baya cin ya ce ai sallah sai ya ware la'asar, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallal bardaini dakhala aljanna, wanda ya sallar la'asar da sallar asuba yana yin su a jam'i baya fasa su, to zai shiga aljanna. Haka nan kuma yake satarawna rabbakum kama tarawna hazal qamar, za ku ga Allah a ranar alkiyama kamar yadda kuke kallon watan nan, la tudamuna fi ru'yati, ba kwa turmutsetseniya wajen ganin sa. Fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha faf'alu. Idan za ku samu iko kada a rinjaye ku da bacci ko da shagala ko me kuke, ku ajiye, musamman wayoyin nan namu, mu dinga ajiye su muna tafiya muna sallah. To lalle ku yi sallah kafin rana ta huɗu, ita ce asuba, da kuma rana kafin ta faɗi, ita ce la'asar. Sannan abu na uku, wujubul qiyam, wajibi ne a tsaya in za a yi sallah a yi ta a tsaye, da ya ce wa qumu lillahi. Sannan na huɗu, wujubul ikhlas lillah, da ya ce lillahi, wajabcin duk abin da zaka yi ka yi shi lillahi, fi sabilillahi wa lillahi, ka yi komai saboda Allah. Na biyar, annahu yanbaghi lil insani idza ta'abbada lillah an yastash'ira amr Allah. Idan zaka yi wa Allah bauta ka dinga jin umarni kake bi, doka kake bi, li'annahu ablagu fil imtisali, wannan yafi kaiwa matuƙa wajen zaburar da kai kai sallah, sallu kama ra'aytumuni usalli. Na shida, al'amru bil qunuti lillahi azza wa jal, an yi umarni da a fuskanci Allah, wa huwa khudu'ul qalbi, shine zuciyarka ta kwanta ga Allah, wala zai zaharu minhu sukunul jawarih, tana ake gane gabanka sun nutsu, qanitina da Allah ya ce ku yi shiru kuma ku mai da al'amari ga Allah. Na bakwai, tahrimul kalamu fi sala, an hana mutum ana sallah yayi magana, in dai ba rikicewa sallar ta ba, a yi magana domin gyaran sallah. Wa huwa annahum kanu yatakallamuna fi salati, domin da can ana magana ana sallah, hatta nazala hazihi al-aya fa umiru bis sukuti wa Nuhu anil kalami, sai aka ce ku daina yin magana in kuna sallah, ku yi shiru. Na takwas, wujubul qiyam fi salati, wajibi ne a sallah a tsaye, amma nafila ana iya yin ta a zaune sai a samu ladan rabin sallah.
Sannan kuma wanda yake halin tsoro zai iya yin sallah gwargwadon yadda hali ya bayar, daga ciki akwai zama. Sannan haka wanda ya gajiya, fattaqullaha mastata'tum, zai iya yin sallah shi ma a zaune. Sannan kuma idan mamu yana bin liman, sai liman ya zauna, shi ma zai iya zaunawa. Abu na tara, si'atu rahmatillahi azza wa jal. Wannan aya ta nuna mana yalwa da faɗin rahamar Allah, Allah ya sa mu a ciki. Wa anna hadha ad-dina yusrun, kuma addinin nan mai sauƙi ne da ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana, li'anna hadha huwa at-taysiru 'ala al-ibad. Allah ya sauƙaƙa wa bayi. Abu na 10, jawazul harakatil kasira fi salati lidarura. Mutum zai iya yin motsi ana sallah, kamar halin tsoro din da halin tafiya da kafa da kuma halin wato abin nan. Sannan jawazu salati ala rahilati fi halin khawf, in ana halin tsoro. Abu na 11 a cikin wannan aya da muka fa'idanta, za a iya yin sallah akan abin hawa a lokacin da ake halin tsoro. Abu na 12, annahu yajibu alal mar'i qiyamu bil ibadati ala tamami ma'a zawalil uzr. Wajibi ne mutum ya tsaya ya kula da sallah sosai, ya yi ta akan lokaci cikakkiya idan tsoron nan ya wuce. Da ya ce fa in khiftum fazkuru, fa iza amintum, idan wato kun samu aminci, kun samu nutsuwa, fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna. Sannan annas salata min az-zikri, ita sallah ɗin nan tana cikin ambaton Allah da ya ce fazkurullaha, ku ambaci Allah. Daga ciki kuma akwai minnatillahi alaina bil ilmi, Allah ya ba mu ilimi. Addinin musulunci baya yiwuwa sai da ilimi. Wajibi ne mutum ya koyi yadda zai komai a musulunci. Komai a musulunci yana da iliminsa. Saboda haka addinin musulunci addini da aka gina shi akan ilimi da neman ilimi. Sannan an nuna mana ɗan adam gajiyayye ne, da Allah ya ce kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna. Allah ya sanar da ku abin da da ku sani ba. Ashe ta hanyar koyo ake samun sani, kuma Allah shi yake koyar da mutane ilimi. Sannan akwai kuma cikin fa'idodin wannan aya akwai zaburar da mutane akan su tsaya bin dokan Allah kamar yadda suke kula da saura. Sannan shigo da aya tsakanin magana aure yana nuna mana cewa sallah ɗin nan yadda Allah ya ce a yi ta, a tsaya a kula da ita kamar yadda ake kula da aure, kamar yadda ake kula da kasuwanci. Mun ce abu biyar ne a musulunci ko abu huɗu ne: akwai aƙida, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai akhlaq. Akwai ɓangaren ibada, aƙida, wanda ya shafi tauhidi da imani. Akwai ɓangaren ibada kamar sallah da zakka da haji. Akwai ɓangaren mu'amala kamar aure da kasuwanci da ɗaukan bashi da makamantansu. Akwai ɓangaren halaye da ɗabi'u masu kyau kamar amana da cika alkawari da gaskiya da adalci da kyautatawa da sauran halaye masu kyau. Allah ya raya mu akai, ya kashe mu akai. Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. A mai tambaya ta farko ya ce, malam, lokacin fitar da zakana ya yi, amma akwai bashin da na bayar ba a dawo min da shi ba, ko zan lissafa har da bashin? Ƙwarai, duk basussukan da kake bi wanda ba a cinye maka su ba, ba kai Allah ya isa ka bar su ba, to wajibi ka ƙirga su. Misali, kana da miliyan 10 a hannunka, kana da miliyan 10 a hannun mutane, kaga sai ka lissafa cewa ina da miliyan nawa kenan? Ina da 20. Saɓanin kuma an kai ake bi, kana da 20 ana bin ka 10, saura nawa kenan? Sai ka biya 10, kai zakka 10. Amma duk basussukan da kake bi a hannun mutane wanda ba cinye maka suka yi ba, ba su kai su juya ko ba su kai su larura in sun samu su biya ka, ga lokacin zakkarka yayi, lokacin biyan bashin bai ba, to dole ka ƙirga wannan dukiyar taka, domin ko rasuwa kai sai an karɓo wannan kuɗin an sa a cikin gadonka. Ashe kaga dukiyar ka ce. Malam, ina jan mutane, ina jan mota ne, sai wani ya hau ban sani ba, sai ya faɗo ya mutu, kuma ba musulmi ba ne. Yaya hukuncin da ya hau kaina? Ba abin da ya hau kanka, domin ba ture shi kai ba, ba kaɗe shi kai ba, ba hankaɗe shi kai ba, hawaye baka sani ba ya faɗo ya mutu, to me naka a ciki? Baka ce ya hau ba, baka san ya hau ba, baka san ya faɗo ba, baka san ya mutu ba, to ya za a ɗora maka azumi? Duk baka sani ba, baka sani ba, baka sani ba ne. Kawai abin da ka sani a ƙarshe ya mutu, amma baka san ya hau ba, balle a ce ka san ya hau ka ja da gudu don ya faɗo. Baka san ya hau ba, baka ce ya hau ba, baka san ya faɗo, baka san ya mutu ba, sai bayan ya mutu ka sani. Ba abin da za ka yi, ba abin da ya shafe ka, ko da musulmi ne kuwa, domin babu wani aiki da kai wanda ya jawo mutuwarsa. Malam, mijina ya tilasta min na zubar da ciki na na wata ɗaya wai don ina shayarwa. Abin yana wan damuna yanzu, ya kamata na yi? Dama mijin ke ce ki zubar da ciki bai kyauta ba, amma an zubar da ciki dan wata ɗaya sai dai a istighfari, dan bai kai wata 4 ba, balle mu ce sai an biya diya ta miliyan 14. Domin idan aka kashe jaririn da aka busa masa rai, wanda za a tashi shi ranar alkiyama, za a ba da ushirin diyar babarsa. Babarsa kuma diyar ta miliyan 100 ne da yan kai, kaga 1 bisa 10 ya kai miliyan 11 da wani abu.
Abin da za a biya kenan na diya idan an kashe jaririn da ya wuce wata 4, ya zama halitta, za a tashe shi ranar alkiyama, kaga an masa ta'addanci. Wanda kuwa lokacin bai riga ya kai an busa masa rai ba, to kaga wannan sai dai a istighfarin an zubar da shi kuma ka a sake. Malam, an ce yaran yan aljanna larabci, yaran yan aljanna larabci ne. To malam, halin da za a samu aljannar menene? Wai to mu da za mu shiga aljanna ba mu iya larabci ba, akramaka Allah. Abin da yafi muhimmanci, yafi komai muhimmanci, ka shiga aljanna. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz.
Je can a sayan da ra'ayi.
An je can dai ka shiga aljanna, magana ta kare. Ma kai baka baki, an ce baki, to mu bakake ba, ai ba ruwan Allah da baki da fari ko? Inna akramakum indallah atqakum. Kai dai ka shiga aljanna shine muhimmi. Kai addu'a ka shiga aljanna. Da wani yare za a yi magana aljanna, wannan duk bai kakkai ya dame ka. Ka bari dai a shiga aljanna shine muhimmin al'amari. Kamar yanzu wani wai matarsa ta ce masa, to mu yanzu mu uku ne a gurinka, matanka mu uku ne, in an je aljanna ma sai an tsaya ana bin layi, sai ka kwana biyu a wurin wannan, ka kwana biyu a wurin. Shi ne ya bugo mu waya, nace yanzu ke baiwa Allah ya haɗa ni, yanzu ke baiwa Allah, ai shiga aljanna shine muhimmi. Biki san tsarin aljanna ba irin tsarin duniya ba ne. Hakin fara kishi aljanna ma tun ba a je ba. Eh, tun ba a shiga ba ana kishi, wai sai an yi kwana 4 za a zo gurinta. Idan mutum ya manta bai kashe wayarsa ba, sai aka kira, ko zai iya yin sunkuya ya ɗauka ya kashe? To gaskiya shi yasa ake son za a shiga masallaci a sa silent ko vibration ko a kashe gaba ɗaya, shi yafi in za a shiga masallaci. Wasu ma suna sa wani ɗan inji da in ka shigo masallaci sai ya ɗauke sabis ɗin gaba ɗaya, saboda ana yi wani kaga kiɗa ne, wani waƙan Indiya ma yake sawa, wani ta Larabci, wani gashi nan abubuwa iri iri, kowa yana nuna dai irin hankalinka, shi kansa ringinka irin hankalinka ne. To saboda haka kaga idan aka bugo wani sai kaga ko a makabarta ko a masallaci ko a wurin jana'iza ko a cikin taro ko a wajen karatu, sai kawai kaga wayan mutum ta kama wannan karar. To ya kamata ka dinga kula da wannan. So aka sunkuyo, kaga ai ba a sunkuyowa a sallah ko, tunda kana tsaye. To amma kaga abin zai ɗau hankalin mutane, zai kawo tashwishi sosai, to ba laifi bisa larura ka sunkuyo ka kashe, domin kai ka jawo ko ma ladanka ya ragu. A gudunmawa, jama'a sun turo gudunmawa ta banki da muka ba da akawun ɗin nan, mutane sun turo kuɗi a ciki. Daga ciki akwai ɓangaren ginin waccan islamiyya na waccan baiwa Allah da ta ba mu wancan katafaren fili mai faɗin 100 da kuma 80, wato 100 bisa 80, wanda za a yi makaranta da za a dinga koyar da sabbin musulunta a gurin a cikin unguwar kumbiya-kumbiya. Hajiya Ladi ko yar Alhaji Sale gani gani. To wasu kawo gudunmawarsu akan wannan ɓangare. Akwai wani bawan Allah ya turo 100,000, ya ce a saka a cikin ginin makarantar nan. Wani kuma ya aiko 40,000, sunansa Jatau Abubakar, shi ma ya ce a saka a ginin makaranta. Wani ya aiko 20,000, wani ya aiko 5,000, wani 1,000, wani 5,000, wani 20,000, wani 2,000, wani 5,000, wani ma 70,000 ya turo, wani 5,000, wani 5,000, ya ce a sai siminti. Waɗannan duka in an tattara wannan gaba ɗaya za su tafi ne zuwa asusun ginin waccan makaranta da muke fata mu sa foundation a cikin wannan azumi insha Allah ta'ala. Sai kuma ɓangaren marayu, shi kuma ga abin da aka turo. A wani ya turo 5,000, wani ya turo shi ma 5,000, wani 1,400, wani 5,000, wani 10,000, sunansa Ahmad, wani 10,000 sunansa Baba Gana Mustapha, wani 37,000 daga ɗaiɗaiku, sai 10,000 daga Harisu Buhari, sai 4,000 daga wani bawan Allah, sai 20,000. Waɗannan kuma sun ce duka a sanya shi a ɓangaren abin da ya shafi wato gidan marayu. Sai kuma wannan ƙari ne akan islamiyyan, ga wasu ma sun turo koko na farkon ne ƙari ne. To wani ma ya turo 50,000, wani ya turo 20,000, sunansa Sabitu Ahmad Usman, wani ya turo 24,000, wani sunansa Ɗahir Ismail ya turo 40,000, wani Abba Ibrahim ya turo 10,000, sai kuma wani ya turo 5,000 da turmin zani daga miji da mata na ginin makaranta, zani na marayu 5,000 ɗin kuma a sa a cikin ginin wannan makaranta da muke fata a fara shi nan kusa insha Allah. Sai 50,000 zakka, ji wani bawan Allah shi ma ya ce a saka asusun marayu. Sai yadin shadda 10 Turmin zani biyu ya ce a bawa marayu, ladan Allah ya kai wa mahaifin Musa. 4,000 daga ɗaiɗaiku suka ce a saka asusun marayu, sai 16,500 daga wasu ɗaiɗaiku su ma suka turo. Mun ce in ka turo kuɗi ka dinga rubutawa na marayu ko na sababbin musulunta ko na ginin makaranta. Daga wasu sun turo 16,500, su ma sun ce a sa shi a ɓangaren wannan gini. To sai ko masu neman addu'a. A kafin su akwai His Excellency Dr. Bala Bello Tinka Point, wanda shine ya gina mana wannan masallaci. Kullum sai mu masa addu'a. Ya kawo mana ziyara wajen wannan tafsiri, yanzu haka yana nan zaune tare da mu. Alhaji Dr. Excellency Bala Bello Tinka Point, muna maka barka da zuwa wajen wannan tafsiri. Muna maka addu'a yadda ka faranta mana ka gina wannan katafaren masallaci, gashi ko ina ana ganin sa a duniya. Ka sa mana AC, ka sa mana fankoki, aka yi tsari mai kyau, masallaci na zamani. Allah ya gina maka gida aljanna. A masu neman miji na gari, a in kuma ta faɗa zu na naɗa a Associate Professor Malam Tahir a matsayin ya zama wakili na tantance masu neman miji na gari da masu neman mata ta gari. Domin kullum ce ake mai addu'a Allah kawo miji na gari, wasu na addu'a Allah kawo mata ta gari. Sai muke ga to shi ita mai neman nagari da shi mai neman ta gari da za su haɗu, ai da nagari ya ga ta gari. Da amma su tsarin da su malam suka yi, sai suka kafa kwamiti, wai ka zo gaban kwamiti. Haba, aka ce mutum ya zo gaban kwamiti, ai ba zai zo ba. Shi yasa mutum ɗaya ne ya zo. Shi ne aka ce ai ba a yin kwamiti wa ma'auraci, mutum ɗaya ake turawa, saboda sirri ne na rayuwar mutum. Da mai neman aure da wanda suka samu matsala da matarsa ba a musu kwamiti, sai a tura mutum ɗaya saboda sirrinsu ne, ba a so mutane da yawa ainihin wato su sani. Shi yasa da kuka yi kwamiti kuka ce a zo gaban kwamiti, shi yasa kowa ya ki zuwa. Amma da ce aka zo a samu Malam Tahir a gida, to da ka ga layi, wani dan ya gaisa da kai ma zai zo. Wata kuma za ta zo sirri, ta san in ta gaya maka ba za ka gaya wa kowa ba kai. Amma kun yi kwamiti na mutum biyar, mutum ya zo ya zauna ya ce mace ta gari, kai ma tambaya, ya aka kake son mace ta gari? Kai na gari ne? A ina kake sana'a? Ai ko a rayuwar na aka ce a kira ka gaban kwamiti, dole sai ka yi addu'a, don baka san me za a ce maka ba. Saboda haka wannan tsarin bai ba, za mu gyara tsarin yadda za a taimakawa mata na gari su haɗu da maza na gari ƙarƙashin wannan School for Marriage Counseling. Mun riga muna da wannan makaranta a Kano, sunanta Love and Mercy School for Marriage Counseling. Manya mun yi jarabawa, Allah ya ba mu sa'a. To Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya. Masu rashin lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya tsare musu lafiyar. Yaran mu biyu sun bata, Allah ya bayyana su. Wanda ya ce Allah ba shi dama ya haddace Qur'ani, ya fahimce shi, ya aiki da shi. Mu ma duka muke fata Allah ya ba mu wannan abubuwan da kai ma muka roƙa maka. Duk masu buƙata ta alheri Allah ya biya musu. Duk masu neman buƙata ta alheri Allah ya biya musu. Masu damuwa Allah ya yaye musu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah ya kawo mana da fitintunu a cikinta. Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya haɓaka arzikinmu. Halin da muke ciki na kunci Allah ya yaye mana. Allah ya shiga lamarinmu. Allah ya mana albarka da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da kasuwancinmu da sana'armu da unguwanninmu. Shugabanninmu Allah ya sa musu tsoron Allah, ya sa musu adalci, ya kewaye su da mutane na ƙwarai, su dinga yin abin da zai amfane ne, amfani addininmu, su kuma su sauke nauyi a gaban Allah ranar alkiyama. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu ƙarshe mai kyau. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو اسمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.